Sojojin ƙasar Rasha sun shiga zuwa ƙasar Nijar, haka zalika sun yi wa sojojin ƙungiyar ECOWAS korar kare. Haka zalika sojojin sun ce mulkin soja sai ya mamaye ko'ina a nahiyar Afirka. Inda a yanzu shugaban sojojin ƙasar Faransa ya ce su ma fa suna jin za su yi juyin mulki a jamhuriyar ƙasar Faransa. Kai tsaye bayan wannan sanarwa ta fito kuma ta je kunnen shugaban sojojin ƙasar Najeriya, shi ma fa yanke shawarar cewa zai yi juyin mulki a ƙasar Najeriya. Alamu dai sun gama bayyana ƙarara, ƙasashen da ake mulkin farar hula, ma'ana dai ƙasar Najeriya da kuma ƙasar Faransa, ita ma ana gab da yin juyin mulki a jamhuriyar ƙasashen. Masu sauraro, ku gyara zama domin jin cikakkun wa'annan rahotanni da muke ɗauke da su akan wannan al'amari. Amma kafin nan muna ga mai roƙon ku da idan wannan ya kasance shine shigo ku ta farko wannan channel ɗin, da ku daure ku yi mana alamar subscribe, sannan ku yi mana alamar ƙararrawa. Sannan kada ku manta da alamar liking a ƙasan wannan bidiyo. Muna godiya sosai da kasancewa da kuke da tashar Zamani TV 24 News. Juyin mulkin da aka yi a ƙasar Gabon alamu ne na nuna cewa mulkin soja zai mamaye nahiyar Afirka baki ɗaya, inda a yanzu ƙasashe guda shida kenan zuwa bakwai mulkin soja ake yi a waɗannan ƙasashe. Ba tare da ɓata lokaci ba dai, ƙasar Burkina Faso da ƙasar Mali da ƙasar Guinea da Niger da Gabon da ma sauran wasu ƙasashen a nahiyar Afirka duk sun koma juyin mulki, ma'ana dai mulkin soja ya shafi waɗannan ƙasashe. Inda a yanzu sojojin ƙasar Burkina Faso suka ba shugaban sojojin ƙasar Najeriya da na Faransa shawarar cewa da su juyin mulki a ƙasashen su. Biyo bayan wannan sanarwa, muka samu rahoto akan cewa shugaban sojojin ƙasar Najeriya ya yi wani jawabi mai ratsa zuciya kuma, inda yake cewa a koda wani irin lokaci za su iya yin juyin mulki a ƙasar Najeriya. Inda shugaban yake cewa kawai ɗan wani lokaci suke jira kaɗan, ma'ana dai so suke talakawa su ce sun ƙosa da mulkin Tinubu domin ganin sun yi juyin mulki. Haka zalika su ma shugaban sojojin ƙasar Faransa ya ce shi ma a shirye yake tsaf, da zarar an yi juyin mulki a ƙasar Najeriya to fa shi ma zai yi a ƙasarsa. Inda a yanzu Mr. Bola Ahmed Tinubu ya ziyarci shugaban sojojin ƙasar, ya ziyarci shugaban farar hula da ke ƙasar Faransa, suka yanke shawarar cewa to fa duk za su harbe sojojin ƙasar nasu. Da a yanzu Mr. Bola Ahmed Tinubu ya sa aka kira mai shugaban sojoji na Najeriya, ya ce zai harbe shi, inda ya ci gaba da yin waɗannan bayanai. Shugaban ya ce a shirye yake tsaf domin ganin ya yi juyin mulki, kawai 'yan lokuta yake jira domin ya yi wannan juyin mulki. Masu sauraro, waɗannan su ne sahihan labaran da muka samo daga tashar Mubaraki Hausa Top TV. Ba tare da ɓata lokaci ba, a nan muka kawo muku ƙarshen wannan shiri. Kar dai a manta a daure a danna subscribe, sannan ku yi mana alamar ƙararrawa. Sannan kada ku manta da alamar liking a ƙasan wannan bidiyo. Muna godiya sosai da kasancewa da kuke da tashar Zamani TV 24 News.